Idan kana so ka samu mutumin da ya cika mara kunya, tantirin mara kunya, number one da ya wuce kowa a rashin kunya, shine mutumin da abin da a ƙwaƙwalwa lafiyayya, in dai mutum ba kwarkwar ba ne, lafiyar ƙwaƙwalwa Allah ya dasa wa kowa cewa ya rufe shi ne al'aura, shi kuma ya zo ya samu matar da ita ma ƙwaƙwalwa lafiyayya Allah ya dasa mata cewa ta rufe shi shine abin da ya dace da hankali, shi ya buɗe nasa, ita ta buɗe nata, bayan Allah ya ce kar su buɗe, kuma Allah yana kallon su, kuma su keta alfarmar da Allah ya ce kar a keta, suka ce ba mara kunya yin wannan mutumin. Wani mai hikima yake cewa inda mutum na da hankali, ai ba za ka iya barin wani ya ga al'aurarka ba ma. Mai hankali ai baya iya barin wani ya ga al'aurarsa, haka ne? Ballantana kuma ba ma irin ka namiji ba da yake da irin abun ku iri ɗaya, mace, macen ma kuma ta fuskar da Allah ya hana, kuma Allah yana kallo, saman Allah tana kallon ka, ƙasar Allah ce ta ma shimfiɗa, saman Allah ta ma rufi, ka cika mara kunya. Shi yasa manzo Allah yake cewa la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Manzo Allah ya ce duk mazinaci kwarto ba zai taɓa yin kwartancin nan a lokacin yana mumini ba. Zara imanin ake aji a gefe, in ya gama iskancin a maida masa. Ibn Taymiyya ce al-Fatawa al-Kubra volume 3 yake cewa kuma ka'ida shine ba a taɓa bari a kwashe duka. In imanin ya fita duka, to idan za a komar ba duka ne zai koma ba. Shi yasa mazinaci tun yana ɓoye, in zai shigar da yaya ga yana dalle, duban ba kuwa, ba kuwa, zo mu shiga, zo da wuri, zo ki shiga, zo ki shiga. Tun yana jin kunya, imanin yana fita, ana miyarwa, ya rasa 10% ya zama 90, yau an cire 10% ya koma 80, wata ran za a wayi gari imanin ya zama 0. Zai riko hannun karuwar ya shigo da ta gidan mahaifinsa da mahaifiyarsa suna kallo, ya yi fasikanci, ya shiga ɗaki ya yi wanka da ‘yar iska, iska shiga ta wanka, shi ma ya wanka, su fita da karuwa.